Dangane da ita taɓurza da take faruwa a garin Kaduna, wanda gwamnan Kaduna ya ɗauki mataimaki wanda ba musulmi ba, ya ajiye mataimakiyarsa Hadiza Balarabe musulma. Wannan maganganu, ko in ce wannan magana ta tada ƙura. Amma ni kafin in tabbatar da ni a iya a fahimta ta, shin gwamnan Kaduna daidai ko ba daidai ba, a fahimta ta nake faɗa, ba ruwana da kai taka fahimtar, je ka riƙe taka. Amma kafin na zo kan matsayata, ita ce kuma ta ƙarshe da zan faɗa a ƙarshe akan gwamnan Kaduna, abin da ya kyauta ko bai kyauta ba, shine ina da observation guda biyu da ne. Na farko, a koda yaushe in an tashi magana a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ana gaya mana siyasa ba ruwanta da addini, bayan kuma wanda wannan abun ƙarya ne. Abin da zai nuna maka ƙarya ne, abin da ya faru a Kaduna shi zai nuna maka cewa maganar a ce siyasa ba ruwanta da addini, idan musulmai sun yi yunkurin sa addinin su cikin siyasa, yana nuna musulmai yaudarar su ake. Abin da yasa na ce yana nuna musulmai yaudarar su ake, wannan abin da ya faru a Kaduna, duk wanda yake bibiyar social media, manya-manyan 'yan social media waɗanda suke kudancin Kaduna waɗanda ba musulmai ba, sun daɗe, sun shafe kusan shekaru 3 nan suna yaƙar gwamnatin a Malam Uba Sani, suna yaƙar gwamnatinsa, suna fata-fata da ita, suna cewa ba a aikin komai, ƙarya ce da sauransu, da suna maganganu irin waɗannan. Ashe waɗannan mutanen, sai na gano ashe duk abin da suke faɗa kan gwamnatin Malam Uba Sani ashe ƙarya suke yi, ashe munafunci ne. Ashe duka abin da suke buƙata shine Malam Uba Sani ya kalli irin hayaniyar da suke, ya kalli irin kokensu, ya ɗauki ɗaya daga cikinsu ya bashi mataimakin gwamna. Ashe wa'annan mutanen abin da suke buƙata kenan. Kuma wannan abin ya tabbata, abin da ya faru ɗin nan ya tabbatar mana da haka. Ranar da Malam Uba Sani ya ɗauko ɗaya daga cikin Kiristoci 'yan kudancin Kaduna ya bashi mataimakin, ya bashi a matsayin wanda zai riƙe masa tuta na mataimaki 2027, sai gashi duka waɗancan 'yan manya-manyan 'yan midiya da manya-manyan 'yan siyasa na kudancin Kaduna waɗanda ba musulmai ba, sai gashi sun dawo wai kuma suna cewa Uba Sani adali ne. To kun ga ina musulmanmu? Wannan shi yake nuna muku cewa siyasar Najeriya, duk uban da ya zo ya ce maka maganar ba za a sa addini a ciki ba, ƙarya yake. Sannan abu na gaba, wannan mataimakin ana Uba Sani yana ayyana shi a matsayin shine mataimakinsa, kai tsaye fa matar shugaban ƙasa sai da suka gana da wannan mutumin. Ka gane su ba abin da ya dame su. Ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin Alkur'ani, "Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Wannan ayar wallahi tallahi kusan su suke aiki da ita. Abin da yasa nace su suke aiki da ita shine, ku duba a cikin aya din, Allah da ya zo ya ce wa mahayaya, da rayuwata. A cikin ayar Allah ya ce rayuwata duka ga Allah ne. Su sun ɗauki cewa duk abin da za su tun daga kan motsinsu da komai nasu, hatta siyasarsu, sun yadda sai sun saka addininsu a ciki, kuma sai an yi da addininsu. Amma mu ne ake gidanantar da mu, mu ne ake mai da mu ba mu san abin da muke ba, mu ne ake wawantar da mu, ake ce mana ba ruwan siyasar mu da addinin mu, kar mu saka addini. Sai gashi yau abin da ya faru a kudancin Kaduna ya tona asirin komai, ya fito da komai fili, ya nuna hatta kiristocin da suke zuwa suna neman su yi wa musulmai wayo, su ce musu wai siyasa ba ruwanta da addini, munafukai ne, ƙarya suke yi. Yanzu gashi an ba wa ɗan uwansu mataimaki, sun fito suna celebration, suna munna. Kuma wallahi sun yi celebration da munna ne ba dan ɗan kabilar su ba ne, domin har waɗanda ba kabilar su ɗaya ba sun fito suna taya wannan bawan Allah murna. Me yasa? Saboda sun haɗa addini. Abu na biyu wanda shi ma na ɗau izina daga kansa, ko wanda zan yi kira a kai a wannan ɓangaren, muna kira ga gwamnan Plateau, gwamnan Plateau mai ci, Malam Uba Sani. Idan abin nan da ya yi a Kaduna, Kiristoci, ku Kiristocin Arewa kun kalli Malam Uba Sani a matsayin abin da ya adalci ne, to tambayar da zan muku shine, abin da ake a Plateau dole ku yadda zalunci ne. Abin da yasa na ce dole ku yadda zalunci ne abin da ake a Plateau shine, an waye gari tun daga nan har zuwa yanzu ɗin nan da nake magana, ba a taba ko da wasa aka ɗauki musulmi ya yi mataimakin gwamna a Plateau ba. Wanda idan aka auna adadin yawan musulman da ke Plateau sun fi adadin yawan kiristocin da ke Kaduna. Amma sau nawa kiristoci daga nan zuwa yanzu, tenure ɗaya ne kurin ta malam wannan, tenure ɗaya ne kurin, ko in ce tenure biyu, shekara 8. Malam Nasiru El Rufai shekara 4, Malam Uba Sani shekara 4n nan ita kaɗai ne aka yi ba tare da an ba wa Kirista mataimakin gwamna ba.
Ba tare da an ba Kirista mataimakin gwamna ba. Amma duka tenuwoyin da aka yi gaba ɗaya Kiristoci suke mataimakin gwamna. Kai, a haka har Kiristoci sai da suka samu sa'a, kowane ko Patrick Okowa ya zama gwamna a Kaduna zamanin Namadi Sambo. Amma a Filato yau an waye gari duk tarin musulmin da suke Filato an kasa musu adalci. To muna kira ga gwamnan Filato da manyan Filato, manya-manyan waɗanda ba musulmai ba na Filato, manya-manyan 'yan siyasar Filato da suka hana musulmai motsawa. Malam Uba Sani, in dai abin da ya yi a Kaduna ya muku a Kaduna adalci yayi, to ku mai yasa ba za ku yi irin wannan adalcin a Filato ba? Yadda Malam Uba Sani ya ɗauki mataimaki Kirista a matsayin shine mataimakin gwamna 2027 da za a zaɓe su tare, to dan mu ma muna son mu gani idan gaskiya ne. In ku a Filato kuka kasa yin haka, ta tabbata ba ku da adalci, ta tabbata ku 'yan danniya ne, ta tabbata ku 'yan handuma da babakere ne, ba ku da niyyar ku yi wa musulmai adalci, amma kuna kiran cewa musulmai su yi muku adalci. A lokacin da musulmai suka ƙi muku abin da ku a yanzu kuka ƙi musu a Filato, za ku fito ku zage su, za ku fito ku ci musu mutunci. Shi yasa muke gaya musulmai a koda yaushe, Allah subhanahu wata'ala da ya ce la tattakidul Yahuda wan nasara awliya, a nan gurin sai Allah ce ba'dhum awliya ba'd. Allah ce sashin su na son sashi, amma ku musulmai kanku baya ja, waɗansu a cikin ku, waɗansu a cikin ku gidadawa ne, ba san ma inda aka sa gaba ba. Saboda haka to da wannan a iyaka waɗannan maganganun guda biyu zan tsaya. Ragowar saƙo insha Allah yana nan tafe.